الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله بما تعملون خبير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 4, watan Afrilu, shekara ta 2023 miladiya. An zuna magana kan lamarin aure. Mun ƙare aye da ta magana kan shayarwa, wanda za su shayar. Yanzu can farko mun an yi magana wato idda, yanzu ma za a yi magana wata idda, amma ita kuma ta mutuwa, wadda aka ce ma al-ihdat, iddatul wafati, idda ta wanda mijinta ya rasu, ya mutu ya batta. Shine Allah yake ga mu wallazina yattaquna minkum, waɗanda mazajensu suka rasu daga cikinku, waye zaruna azwajan, suka bar mateki, su matekin ya tarabbasa na bi anfusihinna, za su zanna da kansu ga barin yin aure arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10, wata 4 da kwana 10. Wai za balagana ajalahunna, idan suka kai ajalinsu, to in karata iddatu tarabbusihinna, lokacin ƙarshen zaman su ya zo, sun gama wannan zaman da suke na takaba, fala junaha alaikum, ba laifi gare ku, fi ma fa'alna, cikin abin da kuka aikata, fi anfusihinna, a cikin kawunan su, min at-tazayyin, na daga yin kwalliya, wa ta'arud, da kuma yiwaye da kamar wanka, lil khutabi, ga masu neman auren, bil ma'rufi, amma da alkhairi, shari'an ga shari'a, wallahi ma ta'maluna khabir, Allah masani ne abin da kuke aikata, sani na ɓoye, ka zahiri, kamar da ya san wanda kamar yadda ya san abin da yake a zahiri. Wanda mijinta ya mutu ko waɗanda matan da mijinta ya mutu ya bar su, za su zanna wata 4 da kwana 10 Suna idda, za su bar dukkan wasu kaya na kwalliya na ado, za ta dawo kaya na ƙasa da ita, waɗanda ita su ne ƙarshen ƙasa da ita, waɗannan kayayyakin kowace gwargwadon ita. Waɗanda suke manyan mutane wanda suke sa da dubu ɗaruruwa, to ba a cewa sai ta dawo ta sa kayan da ita irin wannan masu sa na 'yan 5,000, 6,000, 7,000, ta dawo ta samu ta 2,000 ta sa. Ita wanda suke ƙasƙanci ne a wurin sai sa su. Ta kwalliya da duk wani abin da yake mai kamshi ba za ta yi amfani da shi ba har wannan lokacin ta gama wata 4 da kwana 10. In ta gama wannan, to ta gama ta kaba. Wanda ka ce ma alhidad ko shine idda. To masu nema suna iya zuwa su ci gaba da nema. Idan Allah ce in suka kai wannan adadin nasu suka gama, to ba laifi abin da suka aikata ga kawunansu na kwalliya, za ta iya yin ado da shirya. Amma wannan wata 4 da kwana 10 banda fa mai ciki. Su kuma dai suna nan wa ajalul a'mali ajalul wa ulatul a'mali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Su ƙarshen kwanukan su su aje kawai ta haihu. Kamar yadda matar Sa'ad bin Khawla ko hadisin Bukhari da Muslim, wadda ta gama idda bayan an kwanuka da mutuwar shi. Shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je hajjin bankwana, to shine ya faɗo daga bisa raƙumin shi, ya wasa da ka sai ya kare wuya sai ya rasu. Ya sa hankalin shi Sa'ad bin Abi Waqqas shi kuma sai ya tashi dan bai so ya mutu, ya riga ya hijira ya batta ya mutu a nan. Ya sa kai batun shiru manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga yana tsananin rashin lafiya, bai lafiya, ya ce ya Rasulullahi, yanzu bari na za a yi na in mutu ƙasar da na riga ne hijira na bata mutu cikin ta. Ya so ya dawo ya mutu inda ya hijira muhajira ɗin shi, ya mutu a Madina inda ya riga ya hijira. To bayan ya rasu kaɗan, matar ta tana da ciki sai yan da yan kwanuka a wani lafazin bilayalin, to sai ta haihu. Da ta haihu abu wane ne bin ba a ko sai zo wurinta, sai gan ta haihu ya ce ni ke ne haka kawai ne yin aure ba ki da damar yin aure cikin wata 4 da kwana 10. To shi ne sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta ce ga abin da bin ba a baka ya faɗa. Sai ce a kawai ki je ki kwalle ki ki saurari manema, kuma mai aure ya zo kawai ki auren ki. Ta gama idda ke. To ita iya ajalin ta kenan kawai ta haihu, in ta haihu ta kenan ta gama. Ko da radda mijinta ya mutu, in ta haihu ranar ta gama idda. To za ta yi wata 4 da kwana 10. Bai za ba da kana da suna ko wala da bin ma'ruf wala ma ta'maluna khabir. Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Shi in ko akwai baiwa, ita baiwa za ta yi rabin tafiya rabi, ita za ta yi wata 2 da kwana 5 sai ta gama ta kabarta in baiwa ce. Amma in baiwa ce ummul waladi, shi mijin ubangijin ta kenan ya yi sadaka da ita har ta haihu, to ita ma wata 4 za ta yi da kwana 10, nan ta zama kamar firashi ita ma kamar sauran mata, sannan ta gama yadda ta kaba. Haka nan wadda ma mijinta ya mutu ba a tare ba, ba a tare ba, an tambayi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kan matar da mijinta ya mutu bai tare da ita ba. Ya yi shiru, suka sake tambaye shi, ya yi shiru, ya ce to Wannan amsar zan ba ku ijtihadi ne daga wurina ne, ba daga littafin Allah ba, daga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ta dace to baiwa ce daga Allah, alhamdulillah. In ko bata dace ba ne kuskure, to dama wannan daga gare ni ne kuma daga shedan ne, kuma Allah daga manzon sun kuɓuta daga wannan amsar ta. Sai ce to an ɗaura mata aure da shi sai ya mutu kafin tarewa. Sai ce to wala sadaku kamila, za a ba ta sadakin ta cikakke cif, wala akasa wala shida, haka za a ba ta shi. Sannan kuma wala halmira wa ne hal iddat wala halmira, za ta yi idda kuma za ta yi gado, za ta yi idda za ta yi gado, ba a tare ba an ɗaura auren. To ya taho can wani ya haɗe shi, in kuma mashin ya sama sama da shi ya gudu, ko wani haɗari an dawo ga ɗaurin auren sai ya mutu. Shi kenan ta ci sadakinta. Almotu kan duhu, ita mutuwar kamar tarewa ce, za a ba sadakinta kuma za ta yi idda wata 4 da kwana 10, sannan kuma za a ba ta gado, a raba dukiyar shi a ba ta 1/4. In ita ce ta farko, in kuma yana da wata yana da ɗa, a ba ta 1/8 ko tana 1/8 ne da wata 1/8. To da ya ba da wannan amsar, akwai Ma'qil bin Yasar wanda wani ayar da muka zo karanta wanda ayar ta ba dalili shi, sai ya ce wallahi wannan amsar da ka ba da Abdullahi Mas'ud, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hukuncin shi yanke ga wata mata da ake ce ma Barwa'u bint Ashiqin, haka ya aka ba da, haka ya ba da manzon Allah ya hukunci da ita. Wasu ma suka ce eh, su ma suna nasa da manzon Allah ya wannan hukunci. Abdullahi bin Mas'ud ya murna, ya ji daɗi sosai, ya dace da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne ake haka. Musulunci ya karrama mata ne. Da inda dai tabbatar da cewa ta kuɓuta da ciki ne ba ta da shi, ba mata ne, amma ta ci sadaki 100,000ta ta ci, ta ƙara adana abinta. Da ya kuma magana ce ta saɓani ko da budar da ya kawo shi, ya yi maganganu kan shi da yawa da sauran irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma ce gado. In ma dai da in ma mai da shi aka yi can nashi ne, to tana da 1/4 cikin shi. In saurayi da sauran abin da ya mallaka da gida, duk an lissafa ne tana da gado. Musulunci ya karrama su matuƙar karrama. To wannan ita ce ita wata 4 da kwana 10 ba ta sa kwalli. Akwai wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim ko wanda ta zo da ya tana ta kawo idan tana ciwo, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta ce mashi Rasulullahi ba ta lahiya, ba ta lahiya, za ta iya sa kwalli? Manzon Allah ya ce a'a. Ta sake dawowa na biyu, wata ran ta sake dawowa. Za manzon Allah ya ce wai kun mance da da shekara kuke yi? Ai ta mun ne mata da la hawla gairi ikhraj ko za mu karanta shi nan gaba. Amma na ayi ta yi saka wata ta ce kun mance da da shekara kuke yi? Shekara za a kai ko wani ɗan ɗaki, wata ‘yar buka ake yi a sa ta nan ciki, komi nan ciki za ta yi, sai ta shekari da kayanta da na al'adarta in ta yi, duk waɗannan abubuwan na cikin ɗakin za a ji su. Haka za ta yi cikin ƙasƙanci. Ko kuma ta yi za shekara ake na ta arba ta masu ne wa ashirin. Amma wannan duka wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi saboda sadar zariya, dan kada kawai mata.
Su ɗauka kawai don abu kaɗan su duk kwalli, to babu wallahi. Amma in ciwon ya kai ciwo, ana iya sa. In ciwon ya kai ciwo, to ana iya sa kwalli, su sha kwalli na magani. Amma duk waɗannan kayakin ba za a sa su ba. To kuma miji kaɗai ake mai idda, miji kaɗai. Ko la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an ta'tadda ko fawqa thalathata ayyamin illa li zawjiha. Bai halitta ga mutum da ta yi imani da Allah da ranar lahira ta yi idda fiye da kwana, ta yi ta kaba fiye da kwana 3 in ba ga mijinta ba. In babanta ya mutu, ta yi wannan zaman ba wanka da sabili mai kamshi, ba shafa mai, ta tsaya hiri-hiri kwana 3 da ta iya yi. In ba uba ko ɗa ko wani ko ɗan uwa, amma dai bai halitta ba ta wuce kwana 3 cikin wannan halin. Ya sa Ummu Salama ce ko wani za ta yi rasu, bayan kwana 3 sai aka ta yi wanka, ta yi kwalliya. Ta ce ba da ina buƙatar kwalliya ba ne, don in sanar da ku abin da manzon Allah ya ce, bai halitta ga duk macen da ta yi imani da Allah da ranar lahira, sai da mijinta ya rasu. A'a, wannan ya kuɗin ne ko ina ji, ta imani da Allah da ranar lahira, ta zanna zama irin na mai takaba fiye da kwana 3. Shi yasa ko ga na yi wannan. Sai miji kaɗai, shi kaɗai ke da wannan, ba a wuce kwana 3. Amma ba kwana 3 wannan da ake wuta da duk mata su waje, har waje, har bisa titi sun tsaba a dawo. Wannan bid'a ce gagaru gagaru, sun taho biki, bikin mutuwar kwana 3. Mata su taho kwalliya, na zafi za na a dawo. Daga sun cika gida har waje cikin maza sun ja layi, maza nan mata suna haramun ne. Bai taɓa halitta. Da ‘yan gaisuwa maza su ta kwarara a gidajen mutane, ba gaira ba dalili, ba dangi ina ba na ba, haramun ne. Bai san kowa ba ciki, bai da kowa. Ya shiga ya masa gaisuwa ko yamma. Gidajen mutane su mara ukun nan. Wannan kaga ya shiga ba da alaƙa da wasu cikin gida. Babu alaƙa. A shiga kawo ma gaisuwa. A cewa ne ne wata. A ce ba. Sai ba san kowa ne. Kar ka shiga cikin matan mutane da gaisuwa. Wasu ma abin ya zai wasu ma al'ada ko gidan wa. Sun shiga. Zaman gaisuwa wani kamar Allah ya taɓa yi, ai bai taɓa yi. Wannan da Allah yake dukkan su na mazan ba. Haka ne dan ka tafi a mutane ba ka nan sai a ɗan zan a zo a jajanta ma. Wani wanda Allah bai taɓa zama a zaman dirshan. Na shi yasa Khalifa Ismaila, Khalifan Shehu da Zangon Bare-Bari, ya ce da an rushe ya sallami kowa kawai zai mai tafi. Zangon Bare-Bari. Da an ya sallami kowa. Aiki ma ne, sai ka ce neman shinkafa da za su ci. Sai kai musu dahuwa. Ɗan zaman gaisuwa. Da safe ka ba su kuɗin ta. Da inda za ka nemo shi. Da rana haka, da daddare. Wanda ke da shi yana da kyau siyarwa ce. Amma da yanzu da ya zama wata al'ada mummuna wa mutane. Yana zama kawai ceton shi dai yawan salati da manzon Allah da ake. Amma da hira ci ga mutanen da ake da abin mamaki. Wallahi, yanzu mutuwa ta zama wani biki-biki, wani occasion haka. Ga gawa an ɗauko ana tafiya, amma labarin wani ake. Kulle-kulle ake, har cikin makabarta.
Allah ta yana zuciya zuciya da ɗaya cikin makabarta, haka za ka ci kirkita cikin makabarta. Cikin makabarta sai da ga gungu haka za ka gungu gungu. Ana ta kulle kulle. Kulle kulle. Allah ya sauka. Na yi. Amma masu shiga gidajen mutane ba dan Allah su gani, in dai ba ka da kowa. In dai ba ka da kowa ce. Me yasa inda ya zama dole ko dai in sauko dubu dubu ko kuma bari sai an gama in gaba a shiga umman da amma dai karatun matan nan ko ce ta so ta ta zama. A zo a ta uku, a zo shagali. Har duka zama cikin in mun ɗan lungu da biya mu ca za a yi da mata da ba sun zo a ta abu. Da zama da kuma je sallar da na ka ji a dawa. To ka yi sallar da na zama da ta uku ba kamar ba kai kwami ba. Wallahi ba kuɗin matsala ya taɓa yi. Ko? An wanda ya ce ɗabi da ce. Shi da zama bai zama shi a teku ma yake cikin matsalar ta halittu ta yi ko? Abu ga sunan ta ne shi. Manahil ahli rashad ne ana ta ahli shad. Mare ko? Duk sai muka ta bid'a ce. Na ba laifi gare ku la ma ta nuna Kabiru Allah masani ne abin da kuka aikata. Na wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa.
ولا جناح عليكم فيما أردتم به من خطبة النساء لو أكرهتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونه. ولا جناح عليكم ما إلا من ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله سميع
Na wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbati nisa law kuntum fi أنفسكم علم الله أنكم تذكرونه ولكن لا تواعدون أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا واعلموا أن الله غفور رحيم غفور حليم. Allah Tabaraka wa ta'ala nan wani abu ne na cikin zuciya Allah ya ke so dan sassauta shi, saboda ita zuciya takan kulle wani abu, to in ba ta samu ta ɗan hide shi ba ko ɗan kaka ne, to ba ta samu sauƙi. Ko nan da rahatu nan ne ta tunu da kalbi an yi ko inda mai shiriniya hutawar wanda ke cikin damuwa na wani damu ne, to ya hida abu in ka hida sai ka ji sakat. In ko damuwa ce ko kai kwalla, sai kwalla sai ka ji ta ɗan sauka. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. So wani abu da Allah ke jawo cikin zuciya na wanda yake so. Wannan mijinta ya mutu, to ba laifi ai mata jirwaye da kama wanka. Jirwaye shine a tare. Wala junaha alaikum fima aradtum lawahatu. Shi kamar wajen kira ne sai kai filashi ko yau kaga dai baka kira ba, amma ka ɗan filashi sai to irin wannan kamar na firi ɗin nan da ake, to an san dai kana da magana ko yawa, to kamar talwihi ne.
Shi ta'arifi wanda mijinta ya mutu, to ba laifi ai mata jirwaye da kamar wanka. Inda malamai suke da saɓani, wadda aka sake saki uku, ita ma a yi mata. Kawai misali, juya daga wanka, ka ce ta wallahi in wani su inni fiki la ragibun, ko hadisin Abdullahi bin Abbas, ko ina buƙatar in samu mata ta kirki in aura. Wallahi ba wanda zai samu wata mata ta kirki mai hankali kamar irin wanda zai Allah ya taimake shi ya aure ki, ya aure mata kirki. Kaga ta'arifi, jirwaye da kamar wanka, jirwaye da kamar wanka, har dai ɗan yi flashi yawa, amma abin da aka hana a yi fili a bayyana. Wala junaha alaikum, ba laifi gare ku fi ma a rasa cikin abin da kuka bijira su kuka yi jirwaye da wanka bihi da shi, min khitibatin nisa'i, na daga neman auren mataki almutawaffa anhunna azwajuhunna, waɗanda matakin su suka mutu suka bar su. Amma wanda aka saki ɗaya, biyu, wannan haramun ne. Wannan sai kawai to kuma za mu je sai matan sun wadata. Ɗaya, biyu, ittifaƙan haramun ne. Wanda mijinta ya mutu, ittifaƙan ya halatta. Wanda aka saki uku shi ke da saɓani. Ta ba ta dai koma. An fahimta? Yadda suke ganin a yi mata. Wasu suka gani a'a, mai ita har yanzu ba zai ji daɗi ba. Ko saki uku ne ya ji wani ya fara da yi mata filashi nan yana so zai aure ta, to ba zai ji daɗi ba. Ba ta gama idda. Aka ce to saboda motsa zuciya shi bai halatta ba na fitar ita halatta. Saboda motsa zuciya ce. To ana iya faɗa. Ko? Yawa. To ita ake sama suna gani kawai a iya yi ita ma ai mata zuba da kamar wanka. A kenan Allah ya baki ya za ki samu miji insha Allah. Da ayi zuwa da zai same ki ci zai so. Yawa. To, kaga wannan tarihi na amma abin da aka hana ko irin su Umayya ina ya kawo shi ko shi ya kawo shi ka kawai islam suna innaki la jamilatu, kya ai kina da kyau masha Allah barakallah, wa mai jidu musuliki ko ba zai samu kamar ki ce ba zai aura ba. Wannan Allah da kira gaba za ki samu taimakon Allah ko wa roba ragibin fi ai lallai ba shakka za ki samu masoya. To da irin wannan, amma irin a hito hili kuma za a karanta nan gaba, to shi an hana. Ko dan Allah, dan Allah ya kin gama kai ki aure kowa sai ni. An hana haramun. Kai ki aure kowa sai ni. Ko ina dai ina da layi. A hito hili a yi magana aure to wannan an hana. Sai ta gama, amma dai haka dai yawa hannunka mai sanda ba dai. An gane? Yawa dai ta fara jin wani abu da cikin zuciya. Na kuma wasu suna ganin yi mata ta'aridin ita zai fara rage mata jin ciwon karsashin mutuwa. An fahimta? Ƙila tana ganin ƙarshe ya za ta damu ta rasa mijinta. In ta fara ganin lallai za ta samu masoya, tunda ta ɗan fara jin sanyi sanyi, to rage wannan raɗaɗin cikin zuciyarta. To duk wannan yana ciki. Ita wacce mai saki uku, abin da ya sa akwai hadisin Fatima binta Kaisar da mijinta ya sake ta saki uku. Da ya sake ta saki uku, sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ta Shi ma Abu Jaham sai ya zo neman auren ta, wanda ya ba manzon Allah ya kyauta. Da suka zo neman auren ta, shi ne sai ke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce Mu'awiya zo neman aure na, ya Rasulullahi, da shi da Abu Jaham. Manzon Allah ce ana ce ki sanar da ni. Ta ce ai na gama a suka ba laifi da ka ji ta gama yau gobe ka da wuri. Na ce za ake kama wahala ko? Yawa. Kada ya ma uwa ta. Ina jin ta gama sai suka kowa ya je. Shi ya je, shi ma ya je. Sai matsala ce amma Mu'awiya fasa a lokacin labarin lahu. Ya ce mata to Mu'awiya dai talaka ne, ba kuɗi hannun shi. Talaka ne kuɗi. Wa Abu Jaham la da wasa wa na ciki. Shi kuma Abu Jaham bugu yake fa, da shi ba ta ruwa da kawo da shi. Da ramin din nasa. A saboda ta ko Tirmidhi ne ya ce wai la da wasan hanci bai aje sanda shi daga Abu Saboda shi wani matafi da an fahimta ruwayar shi Bukhari akwai da zo da rabin din nasa mai bugun mata ne. Ba su ka ba ce, ba laifi. Wajibi ma ne, la ta kan wasu, wala ta kan shahada ko ga su haka inna wa hasan mun kalmi. An aka zo neman shahara ko wani ya je neman aure wata unguwa ko wani ya zo neman wata, a je a zo a ji bayanin ta wurinka. To wajibi ne abin da ka sani kai ba su ka aure ba ce. Kaga inda suka ce ana masa Allah ne ya ce ki aure Usama Fatima. Ita kuma da sai ta dan kishi saboda ayoyi masu mawali ne ko balare ne, asalin su bayi. Ta ce fakar ki ko? Allah sai ki aure Usama, Usama ibn Zaid. Ta ce fakar wato fa da Allah fi khairan kasira. Ta ce wallahi ko da na aure shi, a shi da alheri na ciki. Allah ce a ki aure Usama fa. Ta ce to shi ke. Ta ce da kowa shi na so ba. Ashe sai alheri ke ciki. Sun samu alkhairi da yawa tare da shi. Ba laifi. Ka ce ni ga ni, ni ga ni, na ba shi. Shi ne abin da na sani. Ba su ka aure ba su. Shaida ta wajibi ce, ko za a yi mu'amala da su, ko wani zai buɗe shago. Duk wajibi ne wannan a ba da shaida. Ana so a je da yake, ko za a sai mai ƴar kurkura, ko za a sai mai ƴar haji ɗin nan, a ji yaya yake. In ka san wani abu da shi sai ka ba da. In ko ka sani, kar ka yi ta sharri. Kar ka yi ta sharrin da ka sani. Ya wannan lahi, mu dai abin da muka sani na. Abin da ka sani. Abin da kuma koyi wannan na Allah ne. Ko? In kuma wanda mai mata ne, to ka ce kai da abin da ka sani da shi mutumin kirki ne. Amma cikin gida ba ka sani ba. Ko ko? Ina so za ka yi nan da gobe na ɗaura amma cikin gida ba ba da. To ka ce nan abin da ka sani ne. Amma cikin gida dai ba ka sani. In kuma ka sani cikin gidan ka ne, kaga amma za Allah ya cikin gida wannan da rabin din nisa bugun mata ne. Ba a gaskiya. Wannan da ya halatta. Ko aka nan tun fiya ko kuma abin da kuka ɓoye cikin zuciyarku, ka kasa hikki ɗin ba ka faɗa ba, amma dai min ƙasar da ka ina na ga san auren su ɗin waɗannan wanda mijin sai mutu, kana son ka aure ta. To wannan abin da kuka ɓoye cikin zuciya, to dan zuciya ta ɗan ta sauka, to ba laifi za ka wani jima'i da kamar wanka. Alim Allah, dan Ubangiji ya riga ya sani, annakum ku tadhkuruna hun, da sannu za ku riƙa tuna su kuna ambata su. Bil khitbati, ga neman auren na gaban ta gama idda. Na wala tasbirun anhunna, ba za ku iya haƙuri ga barin su ba. To fa abaha lakum ta'arida, sai Allah sai ya halitta muku ku musu jirwaye da kamar wanka. Da ɗan Nuna mata dai kana son ta. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kada ku kulla alƙawari da ita a asirce, a yarjejeniya. To inda kin gama, dan Allah ina nan ina jira, dan Allah kake sauraron kowa sai ni, kuma wannan alƙawarin. Allah ya ce a to wannan haramun ne, haramun ne. Ma ne kawai dai kai dai kana ciki, in ka gama kowa ya tafi neman aure, a ta buga ko ku nawa ne. Sai na Umar ya shiga cikin wajen su tara ko hada ɗaya cikin Abdullahi. Abdullahi ma a kirki da shi ma yana ciki. Da ya je ya zano su, wani na so, wani na so, wani na so, da ɗaya ya ce to shi ma yana so. Shi ma sai na Umar ya haɗa. To sai dai shi a wani ce to an nuna kana so kuma wa za a ba? To shi ya aure ta. Mutanen kirki. Da so ko ɗan shi Abdullahi. Ya halatta. Farko ya halatta kowa ma, ko sun kai suna auren la fito ala ahaduhum ala ta tabbata Aliyu ko wannan in an riga an kai kamar da ake cewa ne ya aiko, to in ya riga ya aiko, wani ya aiko, to shi ke nan. Shi ma malamai sun kasa shi gida uku. Akwai adali mutumin kirki, akwai mutumin banza, wani niga, wani caku, ko akwai kuma na tsakiya, shi ba san ma ko na kirki ne ko na banza ba. To uku kenan. To in ta riga ta ware wani mutumin kirki, to wannan dukka waɗannan guda uku ba mu iya shiga. Aka ce shi wane ya aiko, wani adali ɗan wanki zai shiga, balle sauran biyan. Amma sai su zaɓi wani da majahulul hali, wanda ba san halin shi ba, mutumin kirki ne ko mutumin banza a to ko an sa biki adali na iya shiga. Idan a ce so ta raba da wancan, adali yana iya shiga, amma wancan fasiki shi ba zai shiga. To ai ƙara shi. An fahimta? Yawa. Ana neman zancen gidan kirki ne sosai, sai wani fasiki ne. An riga an ce fasiki ne, aiko har ma ya aiko. To majahulul hali ma yana iya shiga. Dan ya yi shi dai kirki. To balle adali. Duk iya shigowa. Na gaskiya kun alama Allah, Ubangiji ya riga sani an kusur kun la illa illa an taqulu, sai dai an taqulu qawlan ma'rufa. Ku hidi zance wanda yake ma'rufa, sananne na alkhairi da aka sani a al'adar mutanen, ko kuma suka ce shi ta'aridin ya danganta ga al'adar mutanen wurin, kalmomin da suke amfani da su na ta'aridin ba ne suke amfani da su. Falakum zalika kun samu wannan, wala ta azumu uqdatan nikah, amma kada ku yi yanke da ƙulla wannan auren hatta ya balaga kitabu ajalahu, har sai wannan abin da aka wajabta mata na idda ya kai ajalin shi, ya kai ƙarshen shi. Wata 4 da kwana 10 ya cika shi cif, ta gama. To sannan a an fahimta? Yawa. Wasu ka ce a wa ana nufin ma ko a kulla auren cikin iddan, a ɗaura auren cikin iddan, to ƙarshen haramun ta ce maka. A Malikiya in aka nemi aure cikin idda, aka ɗaura cikin idda, aka tare cikin idda, to ta haramta gare shi har abada abada, har abada. Haka a wani ƙaulin Imam Shafi, amma saura suna gani ba ta haramta gare shi har abada. Sai a ɓata auren. Ta gama idda yana iya sake dawowa cikin nan. Amma dai a Malikiya ta haramta. Kada kawai dai ana ne. Na shi mai son ma shi zai ba ta kuɗi, ta je ta kai ƙara, da ta kashe kuɗi har a kashe auren.
Zuwa da ƙauye, ƙauyen kaiwa ana yi. Shi zai ba ta kuɗin kai ƙara, ta kai mijin ƙara take a wani mutum. Haka zai ta neman auren haka ga wanda ya kuma inda ta su ga suna. To, har sai ta gama ita. Su kenan. Wa alam, ku sani, anna Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya alam, ya san ma fi anfusikum, abin da yake cikin kawunan min al'azabi wa ghairi. In ma kun yanke, kun bayyana, kun yi tohiri, kun yi, to Allah ne yana ga muku shi ya sani. In ko bakin tarihin da ya halitta nan kuka tsaya, to Allah yana sanar tabaraka wa ta'ala. Fa haka ku yi tsoron shi, kada ya muku azaba. Wa alamu, ku sani anna Allah Ubangiji gafurun, mai yawan gafara ne liman ya zarahu, ga wanda ya ji tsoron shi. Halimun, mai juriya ne Allah Tabaraka wa ta'ala, bi ta'khiril uqubati, dan masa kenan, da ya jinkirtar da yin azaba ga wanda ya cancanci azaba, ya jinkirta mashi ta, bai gaggauta ta ba ko har ba. Ka daidai masu kashe mutane, ku zo gari ku kashe mutane, ku fasikanci da matan, ku kwashe dukiyoyinsu, ku ƙona dukiyoyinsu, ku tafi, ku hau mashin, mashin ɗin nan wuta ce da fetur tare da shi, amma Allah ya hana ya kama wuta da su, har su kai inda suke, kuma su je su kwanta. In suka so bacci kuma ya kawo musu baccin su yi. Ya kawo musu baccin su. Kawai ka kashe mutum, baka san ba laifin da ya maka, kai za ka ga laifin da ya maka. In ka kashe shi yau, da za a tada shi gobe, su haɗe, zai cewa wannan shi ne na kashe shi, dan ba zan yi ba. Kawai ya kashe da cikin dare ya halbe shi. Ko ya ganshi gona ya halbe shi, ina neman halaliyar shi. Ba wani wuri ya ce ba, a gona ce, aikin wahala yake cikin gona. Kawai ka samu inda ka halbe shi. To me ya maka? Da ya ma ya zo Halimu, wanda Halimu mai juri ne Allah tabaraka wa ta'ala. Hakurin shi ya kai haƙuri. Mata shi Halimu ya yi haƙuri. Mai juriya, mai juriya, jure al'amuran. Yasa Annabi Isma'il ko, rufitu bi gulamin halim, wani rufitu bi gulamin alim ko, shi ne mashi albishir da ɗa. Ɗan wani yaro ne, malami, kuma siffar shi a wata aya guda ta biyu, ga shi yaro ne, kuma halimi, mai juriya, mai haƙuri. Kuma juriyar shi ta, ai ta bayyana, sanda za a yanka shi ko? Inni ara fil manami anni azbahuka. Wannan ma kuma ta tajiduni insha Allah min as-sabirin. Ba mun da Allah sai kai kawai kai. Ba wani hirgita tare da shi, kaga halimin ke. Shi yasa Allah ta duba lamin halimi, mai juriya, zai ji wannan abu. Ya sa mai nan shi ma sai Allah ya zaɓa masa suna Halimu ko Halimatu. Ko uwayen ta ma suka sa mata sunan ba su san dalili ba. Kawai halara Allah ya ce ku sa mata Halima, za ta yi ma aiki, akwai aikin da za ta yi, za ta shayar man da masoyi. Halimatu mai juriya. Garin ma sai aka sa mai suna Azar, shi kakan ma sai da aka zaɓo mai sunan kirki. To, Sa'adu, Sa'adu mai arziki. Ana ce ma su mutanen garin Banu Sa'ad, ‘ya'yan arziki. Ashe arziki, ka ji kawai Allah ya shiryo saboda Muhammadu Rasulullah. Kawai Aka turo ita aka sa mata Halimatu, sai a raɓa sunanta a ce As-Sa'adiyya, ma'ana ai daga Banu Sa'ad. An fahimta? Halimatu Sa'adiyya daga Banu Sa'ad, ‘yan arziki. Ya sa Abdul Muttalib da ta zo za ta ɗauki ɗan, da ke a sunan ta ce Halimatu Sa'adiyya, ce ya yi ga juriya da haƙuri ga arziki. Ba wanda ya san haka za a yi. Halima daga Banu Sa'ad, ‘ya'yan arziki. Kawai shiri na Allah tabaraka wa ta'ala. Mahaifiyarsa aka sa mata Aminatu, amintatta, amintatta. Kawai haka za ta yi suna. Babansa aka sami Abdullahi, da aka sami wani suna aka kai shi aka ce a Abdullahi. Allah ce a ina Abdullahi ne wani aiki zai mutu suna. Nazar sunu habibina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabin ƙarshen zamani. Sayyidul awwalin wal akhirin. Ko hadisin Bukhari na wannan awwalin was sabiqun. Mu ne ko awwalun, mu ne na ƙarshe wurin aikowa, amma wani shiga aljanna ko mu ne na farko. Wurin tarihi ma mu ne na farko. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Halima ta zo kowa ya ɗauka. Sallallahu alaihi wa sallam. Na ce nan gidan akwai amma Umar ya yi ce a shugaba muke ta muna so mu ga kaya. Ba san kayan ne ba na aje. Ga kayan nan sun tsallake. Sallallahu alaihi wa sallam. Yatimi mara da aka kula na fil yatimi gina ugo in ji mai hamziya. Ya ce marayu, ya ce duk masu shayarwa suke ɗauka ta saboda maraici cewa shi maraya ne. Suka ce a ina za a samu kuɗi wurin maraya? Mun da muke son babban biya. Mun gama baban shi na dare mu biya abin duniya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita kuma kowa ya ƙi bata. Saboda ta rame an jarabce ta da wahala. Ashe dan kawai a bata wani ɗan. Allah ta wannan in ba ramar da ke ne ba in kika je wani za ki ɗauka. Za ka jarabce ta da talauci da fari duk ta bushe ba mu iya bashin ta. Don ya ta je ta sallama mun zo neman shayarwa sai ki ce ya wannan mai san mai balle ba na ƙasa. Sai ki wannan ake kan ki wannan ma ke neman ƙarin ruwa ma kike ke ma ai. Ke ma wannan aka ma a shayar da ki. Shi ne wannan neman mai shayarwa ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ashe Allah ko ya mata haka in yi mata wani a baka da dai in ta ka a bata. Shi ma za ka ɗan zagaye aka sa shi tsakiya. Shi ma don ka kowa ya ɗauka sai ita. Ta zagaya da wata samu. Shi ma kowa ya wuce don ya haɗa su. Sai za ta ɗauka. Ta ɗauka Allah ya ƙara mata yadda. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai tsakanin ta iddatu awalan sanata ta mata da ta kawai shekara guda ake full, shekara guda full. Amma da manzo Allah ya zo sai aka zo sai aka sassauta, aka mai da wata 4 da kwana 10 kenan su gama aikin da ya ta shiga. Kai ba an ce an kawo dabbar za ta ɗauke ta mata mutuwa take dabbar mutuwa ko suna hadisi da su Bukhari da Muslim saboda ƙazanta wajen. Ina haka in ta fara ana mun karanta ba a komi da ita. Musulmi.
Da minti 2. Na da lokaci ya yi. Sai mu kwana. Zai zama wara ya zo. Sai mu kwana. Sai mu tashi waɗanda aka saki ba a tare ba. Ba ma yi magana sadakin ba, an dai ɗaura aure. Ko magana sadaki ma ba a yi, san ko nawa za a ba ta ba. An dai ɗaura auren. Sai daga baya kwamiti za su ga nawa ya kamata a biya ta a yanka sadaki. To kuma sai auren ya mutu. A yau, to ta biyu kuma za mu karanta, ita wannan an yanka sadaki, amma ba a tare ita ma sai auren ya mutu. Hawa na biyu kenan ko? Wannan an yanka sadaki, ba ma yanka sadaki, kawai da an ɗaura aure. Ba a hidima ko nawa za a ba ta ba. An dai ɗaura aure. Sai suka rabu, kuma ba a tare ba. Amma dai an zo an ɗaura aure. Duk kowa ya ji an ɗaura mata aure. To saboda wani taron da aka yi mata, musulunci ba zai da ƙyale ta haka nan ba. Alhamdulillah. Allah ya biya bukatu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah shi ya so lamuran. Abin da ya tsananta gare mu Allah ka sauƙaƙe mana. Allah ya kawo mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kawo mu ƙasar mu zaman lafiya. Masu neman tada mata hankali, Allah ka mana maganin su. Allah ka tada masa hankali. Har su mance yadda su ma ya tada hankalin ƙasa. Albarkar Muhammadu Rasulullah. Da na ciki da na waje, da Allah ka mana maganin su. Albarkar manzon Allah, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka buɗe ƙofofin arziki da sabgogin arziki. Allah ka buɗe ƙofofin arziki da sabgogin arziki. Allah ka maido hulɗa ta arziki wadda aka saba irin ta da, har da ninkin ba ninki. Albarkar